Danja. Rabo da ke. Idaniyar masoyiya ba zan saka su kuka ba. Zuciyarki zucina, tarairayarki na saba. So sinadari na yi alkawari. Ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu ketawa. So ne marari abin a faharina. Salo na so, salo na so yana da kaifi. Tafi na so, tafi na so yana da ƙarfi. Taka a hankali, tunda so yana da santsi. Juya ki rausaya, tunda na baki masauki. Karki ya da ni, a san ki na yi nisa. Ki duba lokaci, kada a kai ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar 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 ne, a zuciyarki dama ni ne, a zuciyata dama ke ce, babu kace na ce na nace. Da an yi fatiya mun zamto ɗaya, ko ba magiya ban miki kishiya, ni dai buƙatata ina yawan fata, ki sani tatata gidanmu mu huta. Ke kika zamo madubi na rai dare a bar kallona. Albishiri nake wa kaina, da ni da ke yau za mu zauna. Allah gwani ya amshi roƙona, soyayya ta mini rana, a zama ba mu rabo da juna, soyayya a dangare. So a zahiri na yi marari, so mai alkhairi, tako a hankali. Idan kika zo so na nan dindindin tare da juna. Na shiga ban ɗauka ba, ƙofofin so na ga an sama kulle. Riga na so zan sa, ya ki taho ki sanya maɓalli. San ki zan wajen gani, dan ya mini amfani. Yayyafi na so ake, kin ga gane na jike. Lemar ki zan fake, kin yi taimako tun da sammako, kin ka sanya bargon so a jikina.
Bayan tantance yawan ƙuri'un zaɓen gwamnan jihar Kanawa tsakanin Isa Bankami na jam'iyyar YPP da Hassan Magama na jam'iyyar KYZ da kuma gwamna mai ci Abdulkarim Abdulkarim Jaba na jam'iyyar SPD, sakamakon ya nuna gwamna mai ci Abdulkarim Abdulkarim Jaba na jam'iyyar SDP shine ya lashe zaɓe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
A yayin da Isa Bankami ya zo na biyu a jam'iyyar YPP a wannan zaɓe na gwamna na jihar Kanawa.
Wallahi Alhaji cutanka aka yi, wallahi kai ne ka ci, wallahi kakka yadda. Ka ɗauka ƙara, wallahi cutanka aka yi.
Ki tallafe wa mutane shi. Wani irin magana ya ɗauka ka ƙara? Duk kuɗin da ya kashe a lokacin kamfen yanzu ki ƙara cewa ya zo kai ƙara. Ke biki san annabi ya fi kuma ni talla malama ki ƙyale mana.
Ku da Allah me kuka sani? Kun san daɗin gwamnati ne? Kun san daɗin mulki ne?
Ai biki san daɗin dukiya sai da ba nemi dukiyar take ba, shi yasa. Alhaji kai haƙuri. Ka faɗi kawai ka faɗi, Allah ya canza maka da abin da ya fi alkhairi.
Gaskiya. Ke kika san daɗin mulki, ina mu za mu san daɗin mulki?
Allah ya ƙyale ta. Alhaji bari mu shiga ciki.
Alhaji ka yi haƙuri, Ubangiji Allah ya sa haka ya fi maka alkhairi. Bari mu je mu yi sallah mu yi ta addu'o'i, Allah ya sanyaya zuciyarka.
Wallahi Alhaji kakka yadda, wallahi kai ne ka ci. Yanda mutane ke son ka, wallahi kai ka ci, ka ɗaukaka ƙara wallahi.
Wai me kike kuce kuce da kai, ina kike haka?
Ka san abin da ya faru? Daga gidan Sala nake. Yanzu na baro gidan Sala. Sala da yake ba 'yar mutunci ba ce. Kaga cin mutuncin da mijinta ya min. Ina tsaye daga salama alaikum ya banni ma an zauna a gidan na hana ne. Ya banni tsuguna an yi magana hana ne. Ya dinga cin mutunci, ya zage ni, ya zage ka.
Har da zaki.
Sala tana zo da tana ji. Ƙarshe ka san me suka ce? Wai sharrin da za a yi mana, wai mu ne muka hana Sala ta haihu. Sihiri muka yi mata a cikin nan nata.
Oh. Ina faɗa ma kina faɗi. To bara ki ji in gaya miki. Tun daga haihuwarki na shiga masifa na talauci. Da attajiri ne in gaya miki, ni attajiri ne. Amma daga zuwanku duk na talauce na tsiyace.
Gaya musu.
Ba mama?
Kar ki ce wata mama. Ai ni nake ganin tsiya ba shi ba. Ni na ga Jalala lokacin da ya kafin ya auro ni, irin daɗin da na sha da daular da na ci, ni kaɗai na san daɗin da na ji. Sannan yanzu tun da aka auro ni cikin gidan nan.
Faɗa mata ne.
Ran da na fara haihuwar ku, wallahi tallahi na kuma ce da ban haife ku ba, da ina nan a cikin daɗi na. Kin ga abin da aka min a aure na? Wallahi sai wanda ya gani. Gidan nan kada yanzu ya rage mana da shi muke takama. Shine yanzu za ku zo ku dinga samu a gaba mu ji da talauci ko kuma mu ji da wannan surutun naku da baya karewa.
Kinga, ni ki ƙyale ni ma a cikin yanayin da nake ciki. Kar ki ƙara zuwa min da wani maganar makaranta.
Ki je duk inda zaki je ki nemi kuɗi, ki nemi kuɗi.
Kawai.
Haka kurin.
Anya ba zuwa kika yi kika sayar da kanki ba kike karuwanci ba.
Kash, kai ma dai. Sala, bari in miki wata tambaya. Wannan mutumin babu dangin iya babu na baba, baki san shi ba. Eh? Ya ce ya ɗauki nauyin karatunki. To yanzu shi wani nauyin nasa kika ɗauke masa?
Yanzu kuna matsayin iyayena kuke jifana da irin wannan mummunan kalma? Kuke jifana da irin wannan mummunan suna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma zargi na kuke yi.
Rufe min baki. Ga gaskiya ga zahiri. Haka kurin mutum sai ya ɗauki nauyin karatunki? Shine ne miki tambaya, ki bani amsa ni da ke mana.
Wannan yarinya fa- Ke, bara in gaya miki a taƙaice, wannan yarinya fa ta koma karuwanci.
Kaga Alhaji? Mu shafa kanmu lafiya.
Karuwanci kurin. A'a a'a, daina kuka. Ai tun da haka ya faɗa kuma tana zaune ya faɗa, to wallahi da ni suke zancen. Allah da ni suke zancen. In Allah da wannan cikin a haife shi mu gani. Wannan cikin ba su isa yayi albarka ba.
Dukkan su ma ba za su yi albarka ba. Shi fa kaga madokin da ya je ɗauko zai rada min na fito da gudu daga gidan. Wallahi da ma ke da zai yau. Wallahi da guduwa ne da haji.
Kyalen ke.
Shegiya, yar iska, idan ne ya
Hello? Kai ni zaka kira kana ma wani dariya, ni zaka majaje? A to akan shi aka fara faɗuwa a siyasa? To sai me? Ka san dai har yanzu akwai kuɗi. Kai in ka isa babanka ya fito mana. Hakka wani kira ni kana wani dariya na mene? Kuɗi dai har yanzu muna da shi, ko zaɓe mai zuwa za mu ƙara fitowa. Dallata shi. Waye suke magana a bayan ka? Su kira ni su faɗa min da bakin su mana. Ah, kai ka sani ai. Ah, ai ka san gidan kuɗi ne mu. Dan mun faɗi siyasa ai ba wani abu ba ne. Ai ba daga kan babana aka fara faɗi ba. Ah, ya Allah wallahi.
Dama ina ta neman ka wallahi, ina so in maka jaje game da wannan faɗuwa da babanku ya a wannan zaɓen da ya gabata.
Ah, musti ai ba wani abu. Ka san babana ne ma feci. Bukula aka mai, ka san abubuwan siyasa. Amma zaɓe mai fitowa still za mu ƙara fitowa ai.
Allah sarki. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amma kuma ka san cewa mulki yana da daɗi.
Amin. Wannan wawan ne fa. Su Mustapha alƙali ne ya wani kira ne yana gaya mu wai ai babana ya faɗi wani, to me in ya faɗi shi baban shi ya fito mana.
To ai ka san mutane dama haka suke. Sai dai haƙuri. Mu ƙarasa kawai.
Shikenan mu je.
Ashe dama kana da aure? Duk maganganun da muke da kai, dama ashe kana da mata?
Kawata.
Salma ya.
Kai! Wannan gashi haka masha Allah, sai ka ci wata daga Indiya ta zo?
Ki ji ta fa wai daga Indiya.
Yi wallahi.
Na dai san ban fi ki ba. Duk gashin nawa.
To, duk ran da kika zo kika ci sa'a na zo sai ki gani, amma dai na san kin fi ni.
A haka dai kika ce.
Haka ne mana.
Ya sunan ki?
Suna na Salma.
Allah sarki.
Ke fa?
Laila.
Laila. Gashi sunan ku ya dace da ke.
Ke ma ai ya dace da ke.
Auko?
Kin ga ita ma mata aure ce kin ga.
Au, mata aure ce? A kin ga ta zama ƙawata kenan, sai in dinga zuwa gidanta, ita ma tana zuwa gidana.
Ke ma kina da auren kenan.
A'a wallahi ba ni da aure, sai dai muna sa rai yanzu insha Allah.
Allah. Ta Allah tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah. Ya kamata mu extension number saboda kin ga sai ki dinga bani dan shawarwari na matan aure ko?
Gaskiya ne kuma.
Wallahi a'a zauna.
To. Kin san me? Na missing ɗinki sosai. Kin san fa ke kika ce ban za ki zo.
To ki haƙuri mana, yau ba kin zo ba, ni ma wata ran sai na zo.
Haka ne?
To ya gida, ya kuma mijin naki?
Ke, bari wallahi. Kin san mazan nan yanzu sai a hankali. Wallahi ni gaba ɗaya abun ya sa ni ciwon kai. Ke ya naki saurayin?
Lafiya ƙalau, yau dai ga mu nan. Yau ne, gobe ne zai yi ne abin da zai buga shi nan. Kin san fatin ina ƙarama fa nake son shi.
Tun kina ƙarama?
Tun ina ƙarama nake son shi.
Kuma yana son ki?
San da yake min ma ina tabbacin yafi wanda nake masa.
Hello? Salma, ina wuni? An wuni ƙalau? Yauwa, daman na kira ne zan faɗa miki. Kin taɓa ko sanin mijinki ya taɓa auren Laila, ƙawarkin nan? To yanzu in baki sani ba yanzu ki sani.
Laila, ashe dama ke kika auri mijina? Ashe duk yanda nake da ke, ke kika auri ni? Duk abin da nake da ke ashe ke ce matar mijina? To ki sani daga yau sai yau, ki goge namba na a wayanki, babu ni babu ke har abada.
Salma, ki haƙuri. Da gaske ne na yi aure, amma auren dole aka yi min. Wallahi ba da san raina ba ne aka aura min Laila saboda ita 'yar uwata ce.
To na ji, na yadda. Amma ina so ka tabbatar min da cewa yanzu babu san Laila a zuciyarka. Idan kuma har kana son ta, to ni gaskiya gunda in koma gidanmu. Don kai ka san cewa ina da zafin kishi sosai.
Na sani. A yanzu babu san Laila a cikin zuciyata, na cire ta. Ke na fara so kuma ba zan taɓa daina son ki ba. Ba na so ki dinga magana cewa za ki koma gidanku. Ni da ke mutu ka raba ne. Na ji daɗi da kika dawo. Ki yi haƙuri da halina da abubuwan da na yi.
Ba komai.
Kana yawan tambaya na lokuta da dama, amma ina ɓoye maka. Gaskiya ina fuskantar tashin hankali da barazana da abubuwa da yawa, musamman ma kuma ta gurin Badiya. Akwai ma maganin da ta gaya min akan wannan cikin da nake ɗauke da shi, akan cewa ai yaran da ma zan haifa yara ne za su zo mahaukata ko kuma irin masu lalura dai haka da sauransu, saboda na auri tsoho wanda ya ma girme ni. To shine na ce bara ya kamata gaskiya in gaya maka. Sannan kuma akwai lokacin da na kai abinci ma a Munir, sai ta zo ta take ta mun faɗa, take ta gaggaya mun maganganu, har take cewa ai ya kamata ma in haɗa da uba da ɗan gaba ɗaya. Gaskiya ban so na gaya maka ba, kawai dai na gaya maka ne saboda ina yin wasu mafarke-mafarke kuma suna tsorata ni sosai. Shine na ce bara na gaya maka.
To ba damuwa. Abin da dai nake so da ke, ko da yaushe ki kwantar da hankalinki kawai. Ki sa Allah a ranki. Duk wani matsaloli in kin sa Allah a ranki babu abin da zai same ki. Wannan ma abin da ya sa da kike wannan mafarke mafarken saboda kin sa abin a ranki ne. Amma kada ki damu, ke da kike da ciki, duk wata mai ciki irin naki, musamman irin naki, babu abin da suke buƙata illa kwanciyar hankali.
To ai ta ma ce min wannan cikin nawa ma ba zan haife shi ba. Kuma kaga lokacin haifuwansa ma ya riga ya wuce.
Wannan daban. Ai komai a hannun Allah yake, ba a hannunta yake ba. Idan lokacin haihuwar ya zo za ki haihu lafiya ƙalau, kar ki damu.
Ki sa Allah a ranki, in ki sa Allah a ranki wallahi ba abin da zai dame ki. Duk wani mafarke mafarke da kike dan kin sa abin a ranki ne. Shi yasa duk abin yake damun ki, amma kar ki damu kanki Hajiya. Ina gefen ki, kina tare da Allah. So kar ki damu, ba abin da zai same ki. Su kuma wa'annan insha Allah zan ga me ya kamata a yi akai. Amma dai ki kwantar da hankalinki shine abu mafi muhimmanci.
To Allah ya zaɓa mana.
Yawwa, amin amin. Kawai kullum ki dinga addu'a, duk abin da ya faɗo miki a rai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kulu. Dama ni na sani zuciyata ba ta taɓa gaya min kin mutu ba. Na san zaki dagare ni.
Ai dama na faɗa maka ba zan taɓa tafiya in barka ba. Ai dama na gaya maka zan dawo. Kai ne ka so ni a lokacin da kowa bai so ni ba. Kai ne ka sa ni a makaranta, ka maida ni na zama mutum kamar yadda kowa yake. Ta ya za in bar ka?
Yanzu me kike so in miki?
Ka dakace ni, zan dawo.
Kulu! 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 Kulu!
To wai kai naka nawa gaskiya ne?
6.
Yes, lady. Aunty Olli.
Me kika ce?
Cewa na yi first lady.
Ke me kika ce?
Anti Olli na ce, na ga haka kika ce mu dinga kiranki.
Ta kashe ni, ta kashe ni, wayyo Allah, ta cire min ido da ba.
Akan me zaki dake ta?
Wayyo Allah na, ta cire min ido na.
Ni ka buga ma hannu?
Wayyo ta kashe.
Ni ka buga ma hannu?
Wai saboda na ce mata first lady shine kawai ta tsinka min mari a ido na.
Ta faɗa first lady.
Wa haka kika ce?
Eh.
Haka kika ce?
Kai, me yasa zaka bige ta? Matar babanka ce, akan me yasa zaka bige ta?
Kin ga dan Allah Hajiya.
Dan na mare ta? Dan na mare ta? To wallahi zan nuna muku a gidan nan. Zan nuna muku cewa ni a gidan dukiya ce wallahi. Ubana tsohon soja ne wallahi, sai na nuna muku cewa ni na isa.
Ke ma ne?
Wallahi
Sa ke ma laifin ki ne, bai kamata a ce ai yarinyar ki ce. Kai kuma bai kamata ka sa hannu a
Allah sarki, yar gidan Igwa ko yar gidan Karuna.
To haka kika ce?
Na faɗa.
Haka kika ce?
Na faɗa.
Okay.
Ku ci gaba da ce mata first lady.
To shikenan, wallahi tallahi za ku sani. Bari mai gidan ya dawo.
Isan da ba isa ba biyan bashi da ɗan kishiya aikin banza. An faɗa first lady, first lady an faɗa. Daga yau ku ci gaba da kiranta first lady.
Dan Allah ki san me nake so da ku? Ku yara ne, matar baban ku ce, bari in faɗa muku, bai kamata a ce kai da girman ka, kai da zaka ana kallon ka ce ka hannu sa hannu har ka bige ta ka ji mata ciwo, bai san baban ku yazo ka san me zai maka.
Amma umma a gaban ku cewa ta yi bai ita ce a dinga kiranta haka.
Duk da haka dole kai mata biyayya saboda matar baban ku ce, ni ba na son tashin
Dan Allah anti ƙyale ni da ita. Kin daure mata gindi, kin sa ta rena yaya, ta rena mutane akan me yara da gidan ubansu.
Ba daure mata gindi ne. Dole ne a dinga kuɓa su saboda ba zai yi a ce wai gaba ɗayansu ba, shi namiji ne, in su ƴaƴa mata ne sun yi ci bai kamata a ce.
To ita ma ba ta da tarbiya, da gidansu da tarbiya ba za ta zo ta kalli ƴaƴan nan ta dinga sa'in sa da su ba da ƴaƴan
Kin san me zai je ya dawo idan ya zo ya tara, Allah kaɗai ya san me za ta ce tunda tana cewa ya karya ta.
Ba abin da zai je ya dawo wallahi, ni na san abin da zai je ya dawo. Wata tsiyar ce, farar takarda ce kuma sai ya bata.
Kai, me wannan kamaya mai take a nan gidan?
Gaskiya fa Ziza ba.
I missed you so, so much.
Z?
Have this, have this.
Ziza, Ziza.
Ziza.
Hey.
Ziza.
I'm so sorry, Sheila.
Sorry. Okay. I've divorced you.
Hey!
Na miki saki uku.
Hey!
Daga nan ki tattara ki tafi gidan.
I'm so
Hai. Allah dai ya saba wani auren ta ba. Ziza? He. Akwai ƙura.
Hajiya babba, duk laifinki ne wannan abu. Ai bai kamata ba, ya kamata a ce a gidan nan in wani abu ya kauce ke kamata ki da shi daidai. Ki ringa zama kina ganin yara suna yin abin da bai kamata ba. Ya za a ki bari yara su ringa mata irin wannan? Sai ki tsawatar musu. Kai kuma baka da hankali ne, me yake damun ka? Baka san uwa ce a gurinka ba? Ni zaka iya duka na ko zaka iya kwabata akan wani abu? Kan ƙara jin wannan abu, in na ƙara jiran ka zai ɓaci. Ka ji ni ko? Ku ba ta haƙuri.
Ya haƙuri.
Ki haƙuri, anti.
Anti, ki haƙuri.
To, kin yi haƙura ko?
Haƙuri me? Daga baya kenan. Ni fa I'm suing them. Dan na riga na magana lawyer na. I'm claiming damages.
Me yake damun ki? Ki shigo cikin gidana muna magana cikin gida ki ce za ki so yayana, me ya kawo wannan maganar?
Ni fa ka san I know my right. I'm a British citizen. I'm claiming these damages, wannan abin da suka mun.
British citizen an ce hauka ne? Ya za a yi ki shigo cikin gida kina faɗin za ki so min iyali?
Ni matsala da kai kenan. You're too soft to my liking. Shi yasa ka faɗi zaɓe.
To me ya kawo maganar faɗuwa zaɓe da maganar da muke yanzu?
Faɗi zaɓe mana. You are a loser.
Ni ne loser?
Loser mana. Aikin banza.
Ke ba na son rashin mutunci, ya za ki zo gaban yayana da iyalina kina ƙoƙarin ki cin mutunci ne? Da Allah ki tafi na sake ki.
Dan ka sake ni sai me? Kai da kake da abun kunya? Ko siyasa ma ka kasa ci?
Ai ke ne kuke da abun kunya a gidanku. Ki je ki tambayi yayarki da ke take Canada, wane ne uban ɗanta? Ki zo ki faɗa mana abun kunya?
A'a. Ashe da wata abin ɓoye ma ba mu sani ba. To ai da an gaya min da wuri da tuni na goba mata magana a cikin gidan nan. Ta
Haba, haba, haba baban Mukutar. Ai da baka sake ta ba. Bai kamata ka sake ta ba, sai ka yi haƙuri.
A'a, a'a. Ke fa yaya babban matsalar ki kenan wallahi sanyi. An yi bata mishi rai kuma ya ɗau mataki a daidai lokacin da aka bata masa abin da ya yi. Ya ɗau hukunci daidai da abin da aka yi masa wallahi. A'a yayi. A'a.
Banda kamar ki zuma za mu zama, babu kamar ki arerere, arerere zama za mu zama.
Banda kamar ka zuma za mu zama, babu kamar ka arerere, arerere zuma za mu zama.
Duba duba ni ne mari mai lada, ni ne sa'ar mai kyau, a so na samu lada, na haulayi mai kyau, noma na samu lada. In kika yo min biyayya ki samu lada, ki samu lada, in samu lada.
Suna zana ma alkawari lamarin ƙaunar ka na duba. Suna shirya ma ne masuwa kallon fuskar ka
Ai gwara ki ba mu kan mu sha mu gani.
Zama, zama gyara zama, da ni da ke mun zama, a so mai aron gama, aikin gama ya gama, dan kin bani zuma, alkawari ne zama, mutunci zama, soyayya zama, karamci zama.
Banda kamar ka zuma za mu zama.
Babu kamar ki a rerere.
A rerere zuma za mu zama. Na taso don gwani na a rerere, kai na ɗaukan saurayi na a rerere. Yanayi na juyawa, so ba ni dainawa. Tunda na fara, so ba ni canjawa. Kallon ka da daɗi, in ka kallon ba mu ɓatawa.
Na gama nazari na a rerere, da ke bana talaucin sorerere. Soyayya riba ne, rashin kikuna asara ne. Sona da kairi mu zama tare, so alkhairi mu zama tare.
Banda kamar ka zuma za mu zama.
Babu kamar ki a rerere.
A rerere zuma za mu zama.
Banda kamar ki zuma za mu zama.
Babu kamar ka a rerere.
A rerere zama za mu zama.
Baby, na ce me yake faruwa kwana biyun nan ne? Gaba ɗaya ka bi ka canza min wallahi.
Ba wani abu ba ne, aiki ne kawai yake so ya ɗan min yawa.
Aiki? Haba. Aikin nan fa da shi na same ka kan mai auren nan. Kuma ba a haka ka zo min ba kafin mu yi auren nan. Gaba ɗaya kwanan nan ka bi ka canza min, kuma yanzu kana ce min wai aiki.
Amma ya kamata ai tunda na gaya miki aiki ne, wani abu ne ke ɗan caja mun kai. Ga Allah ga Annabi jo acca nan mai suto mana.
To ai kurkuɗin waɗama har gartu ɗaya mu hukuma munyar ko?
To.
Amma abi mi accuma.
To, menene?
Safina, ya kike?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Na ce, ya maganan mu ne?
Wace magana kenan?
Game da saƙon da na ba abokina ya isar miki kuma daga baya ya so ya manyan kan baya. Na san kin san ina son ki. To amma a ina muka tsaya yanzu?
To ai ni duk abin da kaga na faɗa wasa nake yi. Ai kamar dai yadda ya gaya maka cewa bana son ka, haka yake dai bana son ka. Da za ka yi haƙuri da yafi. Kuma ni ina mai baka shawara ka tsaya ka yi karatunka. Amma maganar soyayya ni da kai babu shi.
Safina, ban taɓa neman abu na rasa ba a rayuwata.
Ka taɓa neman abu ka rasa.
Me na rasa?
Ka manta ka taɓa yin soyayya kuma ta mutu ta barka?
Wannan ƙaddara ce, ƙaddara kuma ta riga fata.
To ni da iya abin da zan iya gaya maka, da ma mutunci kace mu yi da kai da yafi, amma maganar soyayya babu shi, kuma ni ba soyayya na zo yi ba.
Haka kika ce?
Ƙwarai ma.
To shikenan, mu zuba.
Ko ka zuba ma ai kai zaka kwashe, ni ba abin da zan kwashe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni ce Sima, baka gane ni ba ko?
Ban gane ki ba.
Ka yi haƙuri Zayyad, ni ce wacce na kira ka akan hanyanka na zuwa Kaduna. Na sanar da kai cewa matarka tana fita da mazan banza. Ka yi haƙuri Zayyad, ban shigo gidan nan ba sanda na tabbatar da cewa Fatima ba ta nan kafin na shigo. Ka yi haƙuri, na san na causing maka problem, amma ka yi haƙuri.
Kin cuce ni. Kin cuce ni. Kai ka jefa ni cikin wannan hali da nake ciki a yanzu. Kin cuce ni wallahi tallahi, kin cuce ni.
Ina so in faɗa maka cewa in Fatima ba za ta iya zama da kai a hayyacin da kake ciki ba, ni I'm ready to stay with you at any condition. Duk time ɗin da ka buƙace ni kuma, ga nambar wayata. Don Allah ka kira ni a duk lokacin da ka yi niyya and I'll be available. Na gode, ka huta gajiya.
Assalamu alaikum. Ka san ina son ka kuma na san abin da ke damun ka akan abin da ɗaliban nan ne suke maka ko? Insha Allah rabbi zan yi abin da ba za su taɓa sha'awan su ƙara maka wani abu ba.
In dai ku kika mun hakan zan yi farin ciki sosai.
Insha Allah. Mu je cafeteria mu ci abinci.
Dama yunwa nake ji. Let's go.
Da Allah make sure files ɗin the first thing in the morning ka kawo musu. Okay. Mina! Wai, oh, sheka kenan.
Wannan rabin ni ka ce in shirya za mu fita da daddare, ina za mu je ne haka da daddaren nan?
Amina kenan. Kin san duk duniya babu abin da nake so kamar ki. Kina kyautata min. Abin da bana so kina gudun shi, abin da nake so kafin in faɗa kike yi. Ko kin manta yau yaushe ne? 4 ga watan August fa, yau birthday ɗinki.
Eh, gaskiya na manta.
To, yanzu ban ma so na gaya miki ba, na so mun tafi kawai ki gani na shirya miki gagarumar dinner. Kawai da in yi celebrating ɗinki.
Thank you so much. I love you.
I love you too. Kin san duk duniya fa ba abin da nake so kamar ki. Da gaske?
Ni dai damuwa ta matsala na da kai shine yawan ayyukanka. Ina so ka rage aiki.
Kin fara ko? Mai ɗan hanci. Shige mu je. Mu je dinner ki zai abin nan.
Za ka fara.
A a.
Za ka fara abin naku na maza ko?
Ai na ga kyan ne ya wuce wai. Kin ga dole in yaba. Hmm? Eh, ai bari in gaya miki ko waccan ma lokacin da na ɗauko ta ba ta kai ki kyau ba.
Tunda kin matsa. Yanzu dai na kama akwai abin da ke damunki.
Eh wallahi, dama ina son dan maka wata magana ne. Dan Allah ina son ka kai ni gida domin in bawa baba haƙuri, na san har yanzu yana fushi da ni.
To ba komai, gaskiya ni ma na yi tunanin wannan, saboda kin san duk inda uba yake fushi da ɗan shi ba zai ga daidai ba, kuma muna so auren nan ya albarka.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Abin da nake so da ke, sai ki tunani me baba ya fi so, shi za mu nema, sai mu siyo, sai mu haɗa mu kai mishi.
Gaskiya kai ma ka kawo wata idea fa. Na san idan aka kai masa wani abu, abubuwan da ya fi so, na san da sauri zai haƙura.
Ba matsala.
Wallahi na zo ne dama in baka haƙuri akan abin da yayata ta yi maka. Turan da abin ne ya faru ban yi bacci ba. Wallahi kwana na ban yi bacci ba. Da na tuna sai in ji wani far haka. Ko da Eh wallahi.
Yi far haka? Ba ke farka ba tare kin yi far ba.
Wallahi Akan abin da yayata ta yi maka.
Ko silin fan ɗin ku je ta katso miki? Ayya.
Wallahi ban ji daɗi ba, abin ya dame ni.
Wallahi ba komai, kin san shi rayuwa haka take.
Wallahi da na tuna son ji wani far haka.
Ni in kina far ne ga ko kamar silin fan ɗin ku ce ta katso miki ne. Ni kana nakan yi far amma ba irin wannan baccin ba gaskiya. Na gode sosai, na gode da yake akwai baki kuma.
The audacity for me. She's not smiling. Dalla tashi. Ah, I don't want to ever see you sleep in this house. Ko kina hauka ne? A'a. Hey. I need you to cook for me tomorrow because I'm expecting some guests and you're cooking for five people.
Me da me zan dafa miki?
Zan gaya miki. I'll tell you that later. And I don't want to ever see you sleep in this house. Ever. Kin ji ko? Don't try it.
Me ya same ki? Sorry. Zauna ƙasa. Kin ga fa duka kwanan nan haka yarinyar da nake ganin ta tana yi. Wallahi ni ina ga yarinyar nan ciki ne da ita.
Ke, waye miki ciki?
Waye miki ciki ana tambayan ki?
Ki yi magana.
Waye ne?
Ki buɗe baki ki magana mana.
Wani uncle? Wani uncle ana tambayan ki buɗe baki ki.
Waye uncle na kan kujera?
Waye uncle na kan kujera? Waye uncle ana tambayan ki wa mutane shiru?
Ki yi magana mana.
Ba za ki faɗa ba? Uncle Zayat? Inna lillahi wa inna ilaihi. Uncle who?
A yanzu tunda amarya da ango sun zo, abokan ango sun zo, kawayen amarya sun zo, ku yi wa amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Ku yi masa babban tafi, gashi nan shigowa. Na gode, ga shahararren mawaƙin mu nan, ga amarya ga ango domin sa su nishaɗi. Amarya da ango, bismillah ku taso, ga babban mawaƙin mu ya ƙara so a yanzu.
Ango, bismillah, taso, bismillah ango.
A'a, zan zo.
Ya ki tashi fa. Ku jira ni, bari same shi.
Bismillah mana ango.
Me yake faruwa ne?
Ya za ka ban kunya?
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan.
Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa royal, sai aka je aka siyo wata ita sunanta yar gamje gamje aka saka su gwagwa garin gwaji ta burma ciki.
Masha Allah, ɗakin amarya yayi kyau sosai wallahi.
Wai ina in ɗaukan amarya ne? Ga amarya ta shirya ana ta jiran su.
Anti, ga sunan da su ƙaraso yanzu.
To goggo, tunda sun kusa ƙarasuwa, me zai hana ki zauna ki huta? Kafin su ƙaraso.
Dama na gaji wallahi.
La! Goggo ta burma, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ta burma, ta burma. Na zo. Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan wallahi.
Katifar da aka yi gidansa ta gamje gamje ce, ba Royal Foam bace, ta burma.
Sai dai kowa ya tashi wallahi. Allah wallahi. Eh, ko a so katifar royal ko kuma billahi lazi ina nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Ko shakka babu, ita ce wannan.
Yawwa, haba.
Duba ka gani.
Yayi.
Yaya, ka gani? Ka ganta.
A to ba matsala.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special, amarya. She is gorgeous, amarya. She is beautiful, amarya. She is lovely, amarya. A haye mata ku zo kallo, amarya ta shiga ɗakinta.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta. A haye mata ku firfito.
So nake ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan.
You have to tell you that I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwan mace babu taron suna.
Abin da ba mu yi ba ne gogo da muke yin sa yanzu, a bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Goggo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaba mu yi baya. Godon gana ni ce Hajja Gana mai son duniya Goggo.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka. Wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ko da musulmi ne yana yin sallah?
What? I want you to forget about Jeremiah.
To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa.
You are a wicked soul.
Shigo on yanzu kuma you're telling me.
Seeing the way you abuse women.
Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido, ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you?
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Wannan wani irin abu
Ne mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi amma ku rinka yin hayaniya, ai ta surutu ana masifa.
Ah, saurara, saurara, kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abun? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar.
Ke dakata.
Kinga, kada in hasala, ki tambatsa. Get out of my sight.
You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why are you lying?
No, ba da ke nake ba. Ai ke duk abin da mutum zai so ya gani, ki riga kin gama bayyana shi.
Wani ne fa ya zage ni?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai kai.
Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Alhaji ne.
Ni da kalli.
Ta sanya zinare, ta sanya zinare. Tana musu bobo, tana musu bobo. Ta fi su gayu ne.
Did you just call me good for nothing child?
That's just what you want. That's what you want. Good for nothing.
Pepper dem gang, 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 pepper dem gang.
Zan riƙe ki amana, kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya.
Ai ni ma za ka yi min biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo mun ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo mun ruwa.
Mo, me Bello yake a cikin ɗakin?
Aure na yake, mai gidana ne.
Ina taya ka murna domin ka auri karuwa.
Mu fa abun kunya gaba muka ba shi ba baya.
Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I no dey hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me to the mother.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot.
Bastard.
Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo tun da shi shi kaɗai ne namiji a gidan.
Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba.
Idan na yarda Allah Ubangiji ya ɗaure ina wallahi sai da ya zo.
Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.